Zulumi. Ba da umarni Aminu Sai.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na riƙe kanka. Duk macen da ta kusance ka, ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da magana tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba, zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Kun rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Aiki kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini, farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona, baki da tamka, ke ce sarauniya, na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika, ku fito da shi. Wa? Shi Amadu.
Ai kun kashe shi ai.
A kai da Allah.
One of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadakin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe?
Nan ne, wace ce ke?
Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak, sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir I Tahir. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da za a gurguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Mutuncin mace, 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 mutuncin mace. Mutuncin mace shine ɗakin.
Mijinta. Mutuncin mace shine ta kare haƙƙinta. Mutuncin mace ta zauna a ɗakinta, ta biyayya ga mijinta, aure yaƙi na mata. Mutuncin mace, mutuncin mace.
Barka da zuwa.
Na ɗauka ba za ka cika alƙawari ba.
Gaskiya baki min kyakkyawan zato ba. Ai idan har mutum ya kasance wanda ba cika alƙawari, to na tabbata ba zai cika wa mutane irin ku ba.
Babban abin da na tsana kenan, alamomin ga guda uku na munafuki: ƙarya, rashin cika alƙawari da kuma ha'inci.
Ba za ki same ni daga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da kika lissafa ba, insha Allah.
Amma har yanzu akwai abin da ban yarda da shi ba wanda ka faɗa ni.
Me kenan?
Da ka ce min baka taɓa yin budurwa ba.
Baki yarda ba kenan?
To ko ya miki babban ƙarya, bari ki ce in gaya miki. Ƙarewa budurwa da yake da shi, mata yake da shi, kai ƙarewa ni matarsa ce ma, kin ga cikin shi a jikina, ɗauke nake da ɗansa. Sannu, ka kyauta abin da kai, sannu.
Yanzu ke Hafsat, saboda rashin mutunci hannun kika biyo ni? Saboda akuyanci? To na rantsi da girman Allah idan ba sai na ci.
Kakka kuskura ka zage ta. Duk abin da take faɗa gaskiya ne. Gashi ka kira sunanta? Wallahi kina zama da kaddara. Dan da irin wannan zaman wallahi gara in shekara a gaban iyayena.
Firdausi.
An dai ji kunya kuma an yi asara.
Mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace.
Borin kunya yana ka dawowa gida, ka kwana a waje sai yanzu aka dawo gida.
Wannan ya zama na ƙarshe. Idan ba haka ba wallahi zan baki mamaki.
Ya ne?
Bashi.
Ya ga ne?
Lafiya lau.
Ya ne?
Kai ana cikin halin kakani kai amma ga baki ɗaya na lura kamar kai cikin farin ciki kake.
Ina kwana?
Eh, lafiya lau. Ai ina cikin farin ciki ne mutum ya ga amma kana ta samu juna.
Ya ɗauka wani abin arziki ne ma. To ni barka ji, wannan cikin da ke cikin Hafsa babu abin da na tsana a duniya kamar shi.
Gaskiya kai mugun banza ne wannan. Kai yanzu ya kake haka? Yanzu kai in ka tsufa waye zai taimake ka, ko kuma in ka mutu waye zai gaje ka? Ai ni yanzu a duniya abin da bana so shine kurin a haifan mai amace. Gaskiya na fi so Allah ya bani ɗa namiji gaskiya.
Kai dai kawai Allah ya samu dace.
Ai duk a zamanin nan duk mutumin da ka ga yayi tsawon rai to ba mace ba ne ta kashe shi. Yanzu ka duba Allah ta nima gani.
A'a. Aka ce hatsarin mota yi ko?
Wani accident? Ai daga baya magana gaskiya fa ta fito nake ga matar shi ce ta shirya komai. Ta ɗauko masu kisa suka tafiya a cikin moto kuran suka harbi direban motar ya faɗa rami duk suka mutu gaba ɗaya.
Amma dai mata ba su da imani wallahi.
Tsakanin maza da mata, suwa suka fi rashin imani? Ku ne dai maza baku da imani.
Ka gane? Ni yanzu bari in koma.
Yin taka na ma fasa shiga.
Bari.
Okay. Oh, to. Oh. An yi min magana dangane da batun yarinyar da kake nema da aure ko? Shine nake so in ji a ina take kuma 'yar gidan waye a garin nan.
Ai tun da Hajiya ta mun magana Abba, na riga na bar magana. Na ci gaba da na filfili da roƙon Ubangiji Allah ya zaɓa mun abin da ya fi zama alkhairi.
To, gaskiya ne. Amma zaman su waye mahaifinta, su waye iyayenta a garin?
Ni kaina ban san inda gidansa yake, ban san 'yar gidan waye ba. Tun daga lokacin da muka haɗu da ita, ban kuma sake jin labarinta ba.
Oh, haka ne. Batun aikinka, in baka manta ba da ka gama makaranta mun yi zancen ka tsaya kai aiki ƙarƙashin kamfani na, ka ce kana so kai aiki ƙarƙashin gwamnati saboda ka sami experience ko da na shekara guda ne. Ni dai ina sane yanzu ka haura shekara guda kana aiki da gwamnati. Saboda haka akwai buƙatar ka miƙa resignation ɗinka da aikin gwamnati don ka dawo kai aiki ƙarƙashin kamfanina.
Ba damuwa.
Za mu je na gabatar da kai ga sauran daraktocin kamfanina da kuma matsayinka, duk da yake dai sun san ka, amma sun san ka ne a matsayin ɗana. Yanzu ina so su san ka a matsayin wanda zai jagoranci wannan kamfani. Dangane kuma da batun ita yarinyar, idan suka sake dawowa sai ka yi magana.
Ai maganar ta riga ta wuce, saboda ina ganin kamar biki suka zo garin nan ko wani hidima dai daban. Ina ganin kawai mu bata Abba, ta riga ta wuce.
To da aka Allah, to tunda dai sun taba zuwa din, ai ba abu mamaki ba ne wata gari sun ƙara dawowa. Saboda haka da zarar an ji bullatta to ai mun magana. Yawwa.
Ta ba damuwa. Akwai abin da kake buƙata ne in kawo?
Eh, bari in an gama dai an duba wannan, idan akwai wani abin da ke da buƙata zan maka magana. Eh.
Khalid! Wayo! Khalid!
Ke wai me haka ne?
Khalid, ka taimaka ka kai na asibiti, wallahi mutuwa zan yi.
Ai mutuwa tana kan kowa. Kafin ki mutu ai jama'a da yawa sun mutu. Ina iyayenki suke, ina iyayena? Duka sun mutu. Da haka daga ni har ke duk za mu mutu, lokaci kawai muke jira. Na gaji da wannan iskancin naki.
Mutuncin mace, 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 mutuncin Mace shine ɗakin mijinta. Mutuncin mace shine ta kare haƙƙinta. Mutuncin mace ta zauna a ɗakinta, ta biyayya ga mijinta, aure yaƙi na mata.
Hafsa! Hafsa! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, dan Allah dan Annabi ka taimaki bayar Allah nan da abin da ke cikin cikinta dan Allah.
Dare kai ta addu'a. Muna iya ƙoƙarin mu dan ba wayan mu ba ne ko dabarar mu, ka gane?
Haka ne.
Yau karkara wa Allah.
Na gode.
Yawa.
To kai nake jira.
One minute Allah, ina zuwa.
Idan kana da kuɗi ne aka saurare ka.
Salamu alaikum.
Hello. Na'am Umma. Na kusa kammalawa, ina nan zuwa yanzu. To ba damuwa, da zarar na kammala zan tafi.
Ba damuwa, yanzu za ka iya zuwa ka ganta.
San.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi da irin ɗawainiyar da kake min.
Amin. Ba godiya kika mun ba, inda addu'a kika mun zan so haka. Sai dai yanzu abin da ya kamata ki bani namban mijinki ko wani wanda ya dace ya san halin da ke ciki.
Ba na buƙatar kowa a tattare da ni a wannan yanayin. Hatta mijina ba na buƙatar sa, ba na son ganin sa.
Saboda me?
Wai ya ma aka suka anshe ni a asibitin nan?
Gaskiya ƙarya ne musu na ce ni mijinki ne. Na miki laifi. Ki haƙuri.
Ba min laifi ba. Taimako ɗaya nake nema yanzu daga gare ka. Da Allah ka taimaka min ka bani masauki na wasu 'yan kwanaki kaɗan.
To ko dai yaron nan bai da mahaifi ne?
Shi yake da mahaifi. Amma mahaifin nasa je kana yi ka ne kawai. Baya son sa, baya ƙaunarsa ko kaɗan.
Kuma auren soyayya kuke da shi?
Auren soyayya muke da shi. Sai da ya shekara ɗaya yana bibiya ta ya aure ni. Amma duk abin da Allah ya rubuta babu wanda ya isa.
Sai ya faru.
Ki haƙuri ki koma wajensa. Na san zai yi farin ciki da haka. Danginki da dangin shi dukkaninsu za su yi farin ciki.
Ba zan iya komawa ba. Iya adalcin da zan iya masa shi ne ya komawa. Saboda tun ranar da ɗan nan ya shiga cikin cikina, baya ƙaunar ɗan, baya son ɗan. Allah ne kawai ya yi zai fito ya shaƙi iskar duniya.
To Allah ya kyauta.
Amin. Duk lokacin da ka gani, taimaka min kake yi. Amma idan wannan taimakon zai iya zama matsala, ba matsala. Kawai ka bar shi, zan je gaba zan samu a gaba na sani.
Kar ki damu. Zan iya miki kowane irin taimako. Zan kai ki gidan iyayena sai ki zauna da su. Don komai ya daidai in ya so a mai da ki.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi da irin ɗawainiyar da kake yi.
Mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace shi
Ko ni da ka ba labarin wannan mafarkin, mafarkin na ya firgita ni sosai.
Wato al'amarin ya faru ne wajen misalin ƙarfe 1 na dare. Amma tun da na farka har yanzu ban koma bacci ba.
Ai ba da za ka iya koma bacci, ba da za a yi mutum ya mummunan mafarki irin wannan har ya iya samun dama ya koma bacci.
Ba kasafai na fiye mafarki ba. Amma zai wahala na yi mafarki ga mafarkin bai kasance ba.
Amma to yanzu kai da me ka danganta wannan mafarkin da kai?
Ya zama dole in nemo Hafsat duk inda take. Saboda ina da tabbacin cewa wannan mafarkin yana da nasaba da ita.
To ai ko baka yi wannan mafarkin ba, ya zama dole mu je mu nemo Hafsa ko dan abin da yake cikin cikinta.
To yanzu a ina zan ga Hafsat? Ta ina zan fara?
Hajiya na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ki ɗauka tamkar nan gidanki ne, sannan kuma ina so ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki. Kin san ina ɗaya daga cikin ƙungiyoyin mata masu kare haƙƙin ɗan adam na duniya. Yanzu dai ina so ki je ki huta, idan kin gama hutawa za mu kai shi kotu.
To shikenan, na gode.
To ni Hajiya zan koma ofis.
To ba matsala. Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye a dawo lafiya.
Assalamu alaikum. Sannun ku da zuwa.
Alaikum assalam. Anti?
Na'am. Su Khalid yau kuma a gidan namu?
Wallahi.
Tun da na baka Hafsa, ban ƙara ganin ƙiyanka a gidan nan ba. Na san ruwa baya tsami.
Ki haƙuri anti, wallahi kin san yanayin aikin namu haka yake.
To shi aikin yana hana zumunci ne? Ai bai hana zumunci, sai dai in dai mutum bai so ya yi zumunci ba. To ina ya kanwatawa ta yau ne ka zo ka gaya mu?
Anti kina so ki ce min Hafsat ba ta gidan nan wai?
Kana son ka faɗa min cewa Hafsat ɗin ta ɓace ne?
A'a, ba wai ta bai ɓata ba ne anti, ai ba da za a yi Hafsa ai ta ɓace. Kurin ɗan dai wani matsala aka samu irin na dai mata da miji ɗin nan, to shine ta bar gidan, amma ba wai ɓata ta yi ba.
Tun kwana nawa kenan?
Yau kimanin kwana 6 kenan.
Kwana 6? Matarka ta ɓace da ciki? Kwana 6 baka san inda take ba sai yau ka fito neman.
Ki haƙuri, in Allah da komai za a daidaita, komai zai daidaita insha Allah.
Komai zai daidaita? Maganar banza kuke yi. Maza ku tashi ku bani guri. Fita min daga gida. Maza maza ku fita min daga gida kare na ya ɓaci. Kwana 6. Inna lillahi wa inna
Wai yanzu ina muka nufa ne?
Wallahi ni ma ban sani ba. Saboda duk inda ya kamata a ce mun je, mun riga mun je. Gaskiya yanzu Bashir ina matuƙar wato da na sanin abin da na aikata wa Hafsa.
Ni yanzu babban abin da nake ta tunani shine an sa yarinyar nan ne ba mutuwa ta je ta yi a wani wuri ba.
Dan yadda ka faɗa min cewa ta fita fa tana naƙudan nan, abin yana ɗan ban tsoro.
Bash, wannan wani irin magana ne? Bai kamata ka faɗa min wannan bakan kalmar ba dan Allah. Ana cikin wannan yanayin kuma ka zo da maganar mutuwa?
Ni ba wai na faɗa da wani manufa ba ne, yanayin da yadda kake faɗa ta fita gida ne shine nake faɗa.
To na ji bakin ka ya sari ɗanyen kashi. Hafsat tana da rai insha Allah.
To Allah ya sa, Allah ya baka haƙuri. Ni yanzu ina ga abin da ya kamata ba. Mu je mu nemi gidajen rediyo da kafafen yaɗa labarai, mu koma gida yanzu mu je mu ɗauko hotonta mu je mu kai mu. Ina ga shine abin da ya fi kamata. Dan yanzu sai mu gama zagaye garin nan ba mu san da za mu ganta ba.
To hakan ma shawara ce.
Mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace shine ɗakin mijinta. Mutuncin mace shine ta kare haƙƙinta. Mutuncin mace. Mutuncin mace ta zauna a ɗakinta, ta biyayya ga mijinta.
Ina kika shiga, Hafsat? Ki taimaka ki fito na ganki, Hafsat. Na yi miki alƙawarin ba zan sake aikata abubuwan da na aikata a gare ki ba. Don Allah Hafsat, kina ina?
Yayana, ashe kana nan?
Ina nan ƙanwata. Ina bebin?
Da Allah in ba za ka damu ba, ina ɗan roƙon wata alfarma ɗaya daga wajen ka.
Faɗi kanki tsaye ƙanwata.
Kamata yi in je wajen ƙanwar babata in shaida mata inda nake. Saboda kaga lokacin shiga kotun mu ya kusa.
Dole dama lokacin shiga kotu in yayi za su sani. Amma yanzu yaushe ke so mu je?
Ko an jima ko da yamma ko gobe.
Duk sanda kika shirya, kawai ki faɗa min.
To na gode.
Ba damuwa.
Ka kamata yan biya su kamata mu je mu siyo wa tsaraba mu kai mata ko?
Zuwa wurin antin hadda tsaraba?
Saboda tabbatar da cewa ina cikin ƙoshin lafiya.
Wannan kuma haka ne.
Mutuncin mace, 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 mutuncin mace. Mutuncin mace shine ɗakin mijinta. Mutuncin mace shine ta kare haƙƙinta.
Mutuncin mace ta zauna a ɗakinta, ta biyayya ga mijinta, aure yaƙi na mata.
Dan Allah 'yan sanda nake so ka ɗauko min. Babu ruwanka, kawai ka ɗauko min 'yan sanda. Mata wani ƙato na gani tare da matata, har ta haihu ma da jariri a hannunta.
Ba zan ba da ba.
Ki ban ɗana na ce.
Wallahi ba zan baka ba dan ba ɗanka ba ne.
Haka zaki faɗa min?
Na faɗa.
Wannan ne uban shi kenan?
Eh, shi ne.
To zan ga yadda za a yi. Na rantse da Allah sai kun gaya min inda kuka kai min, inda aka kai min ɗana.
Wannan magana ta wuce ba, shi yasa kaga na kira kuma na ce a zo a bi mun haƙƙi.
Haka ne, Hafsa?
Tabbas mijina ne. Mun yi aure ku auren soyayya da shi. Amma fa bayan wata 3 yake wulaƙanta ni, yake cin mutunci na. Ƙarshe ma nan na kwanta ina naƙuda, na ce mishi ya zo ya kai na asibiti. Allah ya taimaka, wannan bawan Allah ya taimake mu, ya ɗauke ni ya kai na asibiti. Na haihu a can. In ban da shi da yanzu gaba ɗaya ba ma raye da ni da wannan ɗan.
Na sani cewa na yi kuskure. Wannan kuskure na aikata, ni ma na sani.
Kuskure. Da na mutu yanzu ka tare ni ka ɗaga ni ka ce min kuskure kai?
To yanzu Khalid, me kake buƙata a yi ne a wannan lamarin gaba ɗaya? Me kake so a yi?
Ranka ya daɗe, ina so ta yi haƙuri ta koma gidana.
Ai ba zan taɓa dawowa gidanka ba. Ai daga nan ma takardar saki zaka rubuta min. Idan kuma ba haka ba, wallahi zaka ji kiran alƙali.
Ko me kike so Hafsa zan yi miki a rayuwa. Amma ban da saki. Ko kashe ni za a yi, ba zan taɓa rubuta miki takardar saki ba.
Ina da tabbacin abokina ya nadama akan abubuwan da ya aikata a baya. Muna tabbatar da cewa ba zai sake aikata irin waɗannan abun ba. Ki haƙuri Hafsat, ki yafe min.
Ya ƙara min shigo-shigo ba zurfi? Ai kafin ya aure ni ba haka yake yin ba. Yanzu kuma da ya aure ni yake musguta min kuma na samu na fita sannan ka ce min ƙara komawa, ba zan koma ba.
Dan Allah ki yi haƙuri. Na yi nadama akan abubuwan da na aikata miki. Kuma na yi miki alƙawari idan kika dawo gidana ba zan ƙara ɓata miki rai ba. Hafsat, na shiga ƙunci rashin ki. Bacci ya ƙaurace wa idanuna. Rashin ki a gidana ba ƙaramin masifa ba ce. Dan Allah ki haƙuri ki tausaya min.
Haƙuri za ki yi Hafsat. Gabaki ɗayan mu ribar haƙuri muke ci da har yasa muke zaune a nan. Ki mai haƙuri.
Na yadda zan haƙura. Amma gaskiya da sharaɗi guda ɗaya.
Menene sharaɗin?
Sharaɗin kenan har sai ka ba wancan bawan Allah haƙuri da ya taimake mu ya cece ni da ɗana.
Dan Allah ka yi haƙuri. Dukkanin abin da na aikata, na aikata su ne cikin rashin sani. Ban san taimako na kai ba ma.
Ba damuwa. Komai ya riga ya wuce.
Ke ce farin ciki na, sanyin idanuwa na, a zaman mani da ke matsayin matata, baki ɓata rai.
Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na, a zaman muni da kai jagora na, ba ka ɓatar rai.
An ce ruwan zuma ce soyayya, na ji na yarda. Sanyin da ke ciki ba shi da illa kamar ruwan randa. Ra'ayin Fulani ne tallan nono, waɗansu kuma ganda. Na ra'ayin a soyayya ke ce na saka ki a rai.
Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na,
A zaman mani da ke matsayin matata, baki ɓata rai.
An ce da kai nawa ikon Allah, da ni da kai kenan. In dai ana ganin wata a duba gefe Zahara tana nan. An ce cikin zaman tare akan saba gare mu ba wannan. San gaskiya muna kare haƙƙin junan mu wasan rai.
Sai ɗakin da babu so zafi da yaji ya fi tattasai. Zan kai ki shaƙatawa honeymoon, mu je garin Turai.
Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na.
A zaman mani da ke matsayin matata, baki ɓata rai.
Komai na mallaka kai zan baiwa, ba na jin kyashi. In har na ganka ko ina jin yunwa, sai in ji na koshi. Ba zan farin ciki ɓacin raina kai ke kauda shi. Kai zana lallaba in maka wasa irin na jarirai.
Ke ce farin ciki na, sanyin idanuwa na. A zaman mani da ke matsayin matata, baki ɓata rai.
Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na. A zaman mani da kai jagora na, ba ka ɓata rai.
A ƙofar zuciyar ki dare na ya sauka, a ƙofar rayuwar ki safiya ta sauka, kuma a nan ne inda zana mutu ko kwana rayu, domin so halitta ce.
Matata ce, babu wanda ya kai ni sanya ga cewa ta rayu. Lokacin da na fara haɗuwa da ita, na haɗe ta ne lokacin da wasu suka yi ƙoƙarin su yi mata illa. A ƙoƙarin cetanta, sai ɗaya daga cikinsu ya ɗauki katako ya buga min.
Wani mataki ko sharaɗi na so ka taɓa cikewa a rayuwata, Salim?
Bai kamata ki ɗaga hankalinki akan wannan ba.
Ban san daga inda zan fara ba.
Ki fara ta ko'ina, wannan ba damuwa ba.
A companion, a life partner, and a stranger entangled in a web.
Zara'u, dan Allah ki haƙuri. Kar ki manta alƙawarin da muka yi da juna.
Ba laifi na ba ne. Ban iya so ba. Idan ina son mutum, gaba ɗaya nake son shi.
Na so na samu fargaba game da irin damuwar da kike yi, ki mai da al'amuranki ga Allah.
A companion flatters and gives you attention when you are in need. A life partner is ready to make sacrifices at all times.
Ni kamara?
Idan akwai abin da ya fi mari muni, zan miki shi.
Kai fa taiwa laifi ba Allah. Ni kaina na fahimci haka.
Kawai ki buɗe bakin ki ce kawai kina son ki ci amana ta.
Sadiq Movie Tone presents a Musti Junior film, Bako.
Masoyi ko mashirmaci, haka soyayya take?
Ina son ka adana kalamanka, kar su kai ka zubaro ka.
Ina so in gaya ma wani abu ɗaya, ka kiyaye kanka. Idan ka sake buɗe bakin ka faɗi wata kalmar da ba ita ba kenan, ina tabbatar maka da cewa iyayenka ma sai sun nemi inda za su ɗauko ka sun rasa.
And a stranger is unpredictable. In the stillness of the night, a figure appears in the dark. Whose figure is this? Find out in Bako.
Yanzu umarnin wannan zaki bi?
Zan ɗau mataki don ba zan tsaya ina kallo haka ta faru ba.
Dan Allah dan Annabi kai shiru ka ƙyale ni.
Ina zaki je?
Starring the King of Kannywood, Ali Nuhu, the Sizzling Siren, Rahama Sadau, and Nuhu Abdullahi, with others.
Ina son ta. Ba zan iya cire ta a raina ba. Amma wallahi da in ganta da wani gwara in ga gawarta wallahi.
Subhanallahi.
Wallahi sai na tabbatar muku abubuwan da na faɗa.
Story and screenplay by Jamilu Nafsin, produced by Musti Jr. and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Bako.
Rayuwa ta bata da amfani. Babu abin da ya rage mu. Ba jin daɗin rayuwar ne ba. Tunda wannan magana ta fita kenan.
Get set to see a thriller that will stun you.
Bako coming soon.
Ya mai shari'a, so nake kotu ta sashi ya sake ni.
To ko kina da wani dalili?
Ina da shi.
Abin da yake nema a wurina gaskiya ba zai taɓa samuwa ba.
Zan iya amincewa da haka, amma bisa sharaɗi ɗaya.
Ba zan saki ba.
Ina ka taɓa ganin haka? Ai wannan abin da ka yi ƙasƙanci ne akan kowace mace a duniya.
Tambari ba a buga ka a banza, kowa ya jika ya san akwai dalili. Labarin a bayyane yake, a zaman gidan cikin takura da kadaici. Uzuri.
Wurin aikin mu ɗaya da ita. Dole za ta san abubuwa a kaina. Ba fitin yau muke tare da yarinyar nan ba. Ne dai?
Mai wannan?
Menene? Oh. Kamar jan baki ko?
Kama ne? Ha'incin naka har ya kai ku je ku yi lalata da kai da Tima, ta dawo ta saka maka tambarin da zaka zo gida ka nuna wa matarka.
Uzuri, shirin TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited. Ƙarshen rashin kunya, budurwar ango a gidan amarya.
Assalamu alaikum.
Maryam, kina so ki kama mijinki da abinci. Kika yi mishi tuwon shinkafa, miyan kuɓewa, ki dora mai man shanu, kina mishi bibita, yanzu zai manta da kansa.
Uzuri, daji bai gama cin wuta ba, ba yau fara barka. Idan kana da gaskiya ko a gidanku a gina kotu.
Ya kamata ki san cewa da ba na son ki ba zan aure ki ba.
Kin ji abin da mijin ke ce?
Baya bani haƙƙina na aure.
Gaskiya ne ya mishi.
Me yasa ba za ki sake ta ba?
Shi ma sakin ba zan iya yin sa ba.
Ko me dalili?
Ina son ta matuƙar so.
Kunya tana cikin soyayya, shi kuma yin zagi gidansu ba tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakayya, mai haƙuri ke da ribar zama da duniya. Ko cikin soyayya sai da kyawun niyya, sannan riba za ta samu ayyo murna.
Mafarki ko da gaske kai ne zaɓi, idan haka ne ba da babu sauran nami. Daidai kai na tsayar a zuciya ta hobbi, idan na rasa babu mai maye mini gurbi. Na yi neman zaɓi, addu'a gun Rabbi, ya zaɓa mini kai hakan ya sa na yi murna.
Uzuri, labarin Adam A. Zango, tsarawan Nasiru Gwanzo. Uzuri, shiryawa Tahir Ai Tahir.
Tun matakin da za ku ɗauka ɗauka kansa.
Allah ma Maryam, mijinki yana son ki ko baya son ki?
Yana so na.
Uzuri, sunan Falal A. Uzuri yana nan tafi.
Ta hanyar aure aka haife ta ba. Saboda gudun kunya a duniya shi yasa aka ɗauke ta aka jefar da ita, su kuma masu renon yara suka ɗauko ta suka kai ta gidan reno.
Ba bashin rantsuwa kika bi na ba walla. An danna nan hagwaran yau babu labari, kishin kahi can kan iyaka an je babu labari. Duk Argungu dan mun ka ajiye mutum ma wanda suka zo wani labari shi kawo mana babu labarin wannan ya.
Na shiga uku Habiba. Duniya kwata-kwata babu daɗi. Fari ya koma baki. Haske ya koma duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa a je a sa'a.
Salamu alaikum.
Zan sa a wulaƙanta ki.
Ƙaramin abu ne ya kawo ni.
Ta ci kyauta.
Sai ka yi da na sanin korata daga ofis ɗinka.
Ke kin isa.
Ina fatan za ka bani haɗin kai.
Sai kin bani kamar sati 2 zuwa 3.
Ki tsaya ni magana da fahimta.
Idan ba za ki damu, zan iya sanin inda kike zaune?
Ka bari idan na aure ka, na ci dukiya, na yi wadaƙa da ita, to zan gaya maka ko ni wace ce.
Ba zan aure ki ba.
Ina ji a jikina zan zama matarka.
Kar ki damu, saura kiris zai tabbata.
Sai me? Hakka karaya ɗan kenan daga sharri na.
When she decides to do what she wants, there is no wall she can scale, no fortress she will not destroy, no moral consideration she will not ignore at its very root.
Sai ni Hanifa, 'yar duniya, ina nan daram.
She's free in her wildness. She's a wanderess, drop of free water. She belongs to no man, to no city, to no family. 'Yar Duniya.
To shikenan, kuma sai a tai muku gori a gari.
To in an yi, wa zai ji kunya? Mijinki ne zai ji kunya, na ruwana.
Allah hadda kai. A abokin bara barawo.
'Yar Duniya.
Duk namijin da ya ganta kawai dole ya ba da kyanta. Ba karamar kwafsa kai ba, amma ta tabbatar min da cewa ba za mu sake haɗuwa da ita ba.
Nan kuma kun fi kusa.
Once again, it's the Kannywood small and mighty producer, Abdul Aziz Dan Small.
Shiga damu.
To me?
To wallahi tallahi ki ji tsoron Allah.
And Global Time Movies back in the race with 'Yar Duniya.
Taro bai amsa taro sai na ga mata da da na ganin kurna ko magarya. Sama kai. Nace ba laulayi ba, ba tsautsayi ba, wasa da rayuwa ba zai kyau da ni ba, ba san zuciya ba, ba kuma ra'ayi ba, duk daɗin inuwar gemu ba ta kai ya makogwaro ba. Sama.
Wani kini beba ne da gulma ta kawo ka gidan nan? Ka bar min gida, munafiki, azzalimi, matuci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ina kika samu wannan tababban kuma? Zan iya fansanta ko da nawa ne. Wannan yarinyar matar manya ce, ka kama gabanka.
Ka taimaka min ni ka ɗauke ta ma ka kai ta kawai.
Ni shikenan kawai na zama direban tukani katon banza, na zama direban matanka.
Screenplay Munzali M. Bichi, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdul Aziz Dan Small, 'Yar Duniya, directed by Sunusi Oscar 442.
Kai yanzu baba, rikicewan naka har ya kai ka zo gaba na ka ce in baka sadaka? Amin ya rabi.
Na ga wuya kamata a ne ba sai take.
Ni ce ba wata bace ba. Kai da Allah gafara ta.
'Yar Duniya, coming soon to your homes.